Ci gaban al'umma.
Salamu alaikum masu kallon mu a duk inda kuke daga nan tashar tamu ta Fage TV. Ina miƙa muku gaisuwa mai tarin albarka a wannan shirin namu na Taurari a Fage tare da tauraro mai haske Abdulmumin Jibril, a tare da ni mai gabatar muku Hamsan Musa Zaruk. To sai mu yi maraba lale da bakon namu Abdulmumin Jibril.
To ni ma ina marhaba lale da masu kallon mu a duka sararin duniya, kuma ina farin ciki da wannan tasha Fage TV da ta karɓi bakunta ta yau tare da 'yar uwata Hansa.
To a gaishe ka. Abin da kowa ya sani, duk wani labari na ci gaba da rayuwa yana da farko. Ka aka yi ka gane wannan baiwa ta waƙa wadda Allah ya baka?
Wannan baiwa wacce Allah ya bani ta waƙa, ni da na tashi a gidanmu na samu yayana babban gidan namu mawaƙi ne, yana taɓa waƙa. Kuma a makarantar boko can sanda na taso tun muna yara, muna da malaminmu na makaranta yana kiɗa gurmi. Shine akwai wasu karatu ana ba mu su da larabci, anan muna ce musu anashi, ana ba mu su amma ba waƙe. Amma shi malamin namu yake mana waƙe a su. To daga nan ni tsarin waƙa sai ya shiga kaina, na zama ina samu kaina a cikinta kawai.
Wannan waƙaƙe wanda kake rerawa, kai ne kana rubuta ko rubuta ma ake yi?
A wannan waƙoƙi da nake rerawa waƙoƙin manyan mawaƙa ne na gaba da ni wanda ni ma na ji da gurbin su na koya, kuma sai na rubuta tukun nake iya ɗauka a kaina tukun na yi rubuta su nake dan na ji daga bakin nasu na koyi tukunna in waƙa su. Amma ni ma ina da waƙoƙin da aka ƙirƙiro min tare da mataimakana wanda suke ƙirƙiro zancen waƙa suke bani na waƙa, kawan misali da Ahmad Karika da Abu Nahid da Hadrasul Nur, duk wannan su sun ƙirƙiro min waƙoƙi sun babbani da waƙensu, amma ni ma ina daɗa a kan su kan waƙen ina akwai gyara.
Muna gaishe su. To masu kallon mu, na san kuna marmari ku ji waƙa da waƙoƙin da yake rerawa, kuma ni ma haka. To mu saurara.
To zan gabatar muku da waƙa wacce nake yin ta, amma wanda ya yi ta mawaƙinta Da'ud Khalil. Take waƙar ta ce sona take, ni ma na ce mata santa nake.
Tace sona take, na ce mata ni ma santa nake. Tace sona take, na ce mata ni ma santa nake. Tace turo iyayenka su zo su yi tambaya. Tace turo iyayenka su zo su yi tambaya. Na ce mata za su zo, jiki ki dakata. Na ce mata za su zo, jiki ki dakata. Na ce mata za su zo, ki dakata kaɗan.
Baba sai na durkusa, da safe na je gida, na je ni gurin baba sai na durkusa, na ce mata na gano diya mai kyan kama, na ce mata na gano diya mai kyan kama, ta ce ban da ni ita kowa ba ta so, ta ce ban da ni ita kowa ba ta so, wai ban da ni ita kowa ba ta so. Baba ya ce yaro je ka ka dakata, Baba ta ce yaro je ka ka dakata, Baba ya ce yaro je ka ka dakata, Baba ta ce yaro je ka ka dakata, in dai ka isa bana aure za a ma, in dai ka isa bana aure za a ma, in dai ka isa bana kaji abin da za a yi ma. Da zuci nake magana idan yana tafiya, da zuci nake magana idan yana tafiya, ina tuna lokacin zama da masoyiya, ina tuna lokacin zama da masoyiya, ina tuna lokacin da nake zama da masoyiya. Ta ce sona take, na ce mata ni ma san ta nake, ta ce turo iyayenka su zo su yi tambaya, ta ce sona take, na ce mata ni ma san ta nake, ta ce turo iyayenka su zo su yi tambaya, na ce mata za su zo jiki ki dakata, na ce mata za su zo jiki ki dakata, na ce mata za su zo ki dakata.
To a gaishe ka. Muna so ka bamu labarin kai ne kake zaɓin salon in waƙoƙinka ko kana amfani da mataimaka?
Ni a waƙoƙin da na gabatar ga da aka jima nan wanda na gabatar wacce ta tafi wannan ta mawaƙi ce, amma ni ina da gaba ina da waƙoƙin da aka ƙirƙiro min su to in nasu ni ma ina taimaka, ina da mataimaki, ba ni kadai ba nake lahana su ba, ina da mataimaki, amma akan lahanin da yake nima sai na gyara.
Wace irin wahala ka fuskanta a lokacin da ka fara waƙa a rayuwarka kuma yanzu?
Wallahi ni a lokacin da mun fara waƙa a rayuwata ban fuskanci ba wahala, amma a yanzu abin ba da wahala yake, dan babu mataimaka, ba wanda yake tsaye da kai a manya shugaba ko mutanenmu na ƙasar Sudan Hausawa na nan wanda za su tsaya da kai mawaƙi. Kin ga abin da yake ba mu wahala yanzu shine abin ya gagara muka yake fuskantar mu wahala ta babu taimako. Yani yanzu an kana so a wannan lokacin namu na yanzu Bahaushe an yana da biki ba zai kaka ba kai ka zo ka mai waƙa ba, sai dai ya je ya nemo wani mawaƙin daban ya mai waƙa ko wanda ba na harshen mu da karanci ba na Hausa.
Ko kuma su kawo kaset ko desk su sa suna jin waƙe-waƙe, amma ba kin ga abin da yake ba da wahala. Shi yasa yanzu duk abin da yake fuskacin ta mu a wannan lokacin, wahala da take ba mu, bisa kawo ka kai hafla kai waƙa. Shi yasa waƙoƙin mu ba sa ci daga ba. Shi yasa yanzu mutane diya suna cewa kai malu mawaƙi ne bakka ci gaba. Ta ina zan ci gaba? Kai kana da biki baka kawo ni ba na ma waƙa, ka je ka Balarabe ya ma waƙa, ka je ka kaset ka saka ana waƙa ana rawa, ni ina nan da waƙoƙina na iya baka kawo ni ba, ka san babu ci gaba. Kin ga abin da yake ba mu wahala a cikin lokacin nan na yanzu.
Gaskiya wannan babban mishkila ce. Wace irin nasiha za ka gabatar wa sabbin mawaƙa?
Wallahi nasihar da zan gabatar wa sabon matasan mawaka, zan ce musu an zo za a yi waƙa, daiman a kula da waƙar da ita dama waƙar shi ai risala ce, kuma abin da kake nufi kuka tsaya ka ce kai lala ai ni dan ba a ji ni ba, ko ku dan an zama ba a ɗaukan mu a hafla ba a wannan, ni zan tsaya in fasa waƙa. Lala, abin da kake ka daɗa akan shi, duk salon waƙe-waƙen da kake ga daɗa akan shi, dan saboda kai ma ka tsayar waƙoƙin Hausawan ƙasar Sudan nan namu. Daga irin waƙoƙin da ake yi yanzu habit ɗin nan, kurka kula da su irin wayannan, kai waƙoƙi masu amfani wanda akwai cikin waƙoƙin ma shi na an ka kula kowace waƙar da gani ta lura ce da kula da kawo hankali. Waƙar da ake kawan waƙar da ake risala ce, kawan matsala yanzu an ma waƙar kwanaki da Dawud ya yi waƙa ta masu tafiya gari, ita ma risala ce, amma shoye ta ka ɓacin rai. To irin masu waƙoƙin da su ka ɓacin rai kuka yi su, lakin waƙar da za ta kai risala ta da risala ne, yani umma ta Hausawa ta bi gaskiya, umma ta Hausawa su tashi tsaye, kamar irin waƙoƙin nan na yanzu da suka fito na haɗin kan Hausawa, duk irin wannan waƙoƙin. To zan baka ni nasiha kai mawaƙin yanzu kuka yi da irin aikin waƙoƙin habit, kai da irin na wayannan na yanzu waƙoƙi risala. Wannan ni nasiha ta ce zan baka kai mawaƙin yanzu, kuma kuka fasa abin da ka so mawaƙa kuka je ni ba a ji ni ba, ba a ɗauke ni hafla ba, ko ba wanda yake kula da ni, fasa zan yi. Kuka fasa abin da kake kai shi kuma ka kuma salo akan shi.
To masu kallon mu, a nan muka zo ƙarshen wannan shirin namu. Allah ya sada mu da ku a shiri mai zuwa lafiya tare da wani sabon tauraro. To a huta lafiya.
Komai ya faru zai kare, mu ji tsoron abin da bai zo. Raina rabi na sura rabi ta so ni sai iyaye ne sukan yi.
Don ku, domin ku, Fage don ci gaban al'umma.